Yadda za ka gane idan an yi cloning wayarka. Idan aka ce cloning, ana nufin a kwafi wasu bayanai a cikin wayarka, yanayin kire-kirenka da duk abubuwan da suka shafi abubuwan da kake amfani da su, kamar datas ɗinka kenan na cikin wayarka, bayananka, a saka a cikin wata wayar ta yadda za a ringa sarrafa su tamkar suna cikin wayarka. Ta yaya mutum yake gane cewa, me mutum zai fara gani a cikin wayarsa ya gane cewa an yi cloning wayarsa? Wayarka za ta ringa kashe kanta da kanta, ko kuma ka ga wasu application, wato manhajoji, suna buɗe kansu ba tare da ka buɗe su ba, ko kuma ka ga nambar ka tana kiranka, nambar ka da kake amfani da ita ka ga ana kiranka da ita, ko kuma ka ga wasu notification suna shigowa cikin wayarka na wasu abubuwa waɗanda kai ka san cewa ba ka yi amfani da su ba. To kana ganin haka ka san akwai matsala. Wace hanya za ka bi domin kai maganin wannan abu? Zan nuna muku hanyar da za ku bi domin idan an yi kun fara samun waɗannan matsatsalun, inda za ku duba ku gani idan an yi cloning wayarku ku cire. Ku ci gaba da biyo ni a cikin wannan bidiyo.
Idan kana so ka duba, da fari za ka je setting ɗinka ne. Kana shiga setting, abin da za ka nema shi ne device admin apps. Device, ga shi nan ya fito ko wannan. To ta ciki ne za ka duba an yi cloning ɗin, an samu wani application yana controlling wasu abubuwa naka ko babu. Ga shi nan a nan ƙasa. In ka shiga, ga shi nan ga abubuwan da suke nan, find my device ne kuma a kashe yake, dual app ma a kashe yake. To idan akwai wasu manhajoji da suke lura da wayarka ko kuma wani remote access da aka yi samu a kan wayarka ana amfana ta daga wani guri can, duk za ka gan su jere a cikin nan gurin. In akwai sai ka cire ko kuma ka kashe. In kuma babu, to wayarka tana safe kenan.
Fatan za ku kula da wayarku kamar yadda kuke kula da kanku, domin tsaron wayarku tsaron ku ne, kar a je a saka a cikin matsala da wayarka. Ku yi sharing wannan bidiyo don wasu su amfana. Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, inda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarku.